Ko ni zan zame miki zirna ko na harbi ƙauna zirna ko bakin ki za yi fantalo falo-falo.
Zirna ko mai daina aikata alfasha, mu ɗauki koyon manzannin Allah su wa bege salo-salo.
Zarna ko mu daina aikata alfasha, mu ɗauki koyon manzannin Allah su wa bege salo-salo.
Zirna ko ka daina aikata alfasha, mu ɗauki koyon manzannin Allah su wa bege salo-salo.
Ayye yaraye ga zare da abawa ba su ba rabo ran ɗan ɗan ke nake yabo ba ni babu gazawa rarrabu da ke sai kuka.
Ai yaraye ga zare da abawa ba su ba rabo ran ɗan ɗan. Rarrabo da kai sai kuka.
Zarna ko mu daina aikata alfasha, mu ɗauki koyon manzannin.
Eh, ina ji. Okay. Ah, no, abin da ya kamata a yi kawai, tun na riga na ga komai. I will call later. Eh. Yeah. It's okay. Ke Fati.
Na?
Abin da sana kira ki. Ba na so gidan nan ya zama kamar wata kasuwa zuwa tara mutane a cikin gida. I don't like it.
Ka san fa ba yin kaina ba ne, komai daga Allah.
Will you keep quiet?
I'm sorry.
Ya na magana za ki gaya mun na san bayan kanki ba ne. I know. Na san bayan kanki ba ne, amma abin da ba na so na gaya miki. Ki kiyaye. Ke ba ki iya ƙoƙarin ki kare kanki ba ne daga cikin wani. I don't like it. Na gaya miki ba na so. Now listen. Daga wannan ciki ba na so, ban kuma yadda ba ki sake ɗaukar wani ciki a cikin gidan nan. Get out. Hello. Ah, okay. Yes, yanzu da muka gama magana da shi.
Sannan Abba.
Daga ina ki? Da wannan tsohon ciki kina ta ba kya iya zama guri ɗaya. Me yasa yake haka ne?
Na zo ne in gaishe ku, kuma dama da asibiti in muka je asibiti akan ce mana mu ringa yin ɗan tafiya haka saboda motsa jiki.
To alhamdulillah shi kenan. Allah ya miki albarka. Ah, amma abin da nake so da ki, ki daina yawan yawo. Ki riƙa zama guri ɗaya. Kuma Allah ya sa abin da za ki haifa ya zama mai amfani ne ga jama'a. Ya zama to yana da muhimmanci da al'umma addinin Islam. Ya zama mai taimakon addini za ki haifa. Ya zama kuma magajinmu masu karatun Alkur'ani. Kuma ki sauri ki koma gidanki, kada mai gidanki ya dawo ba kya gida baki masa abinci ba.
Abba, ka ce za ka bani Qur'ani ɗin nan mai fassara.
To shi kenan.
In ce Umma ta ba?
Zan kai yana nan ta baki. Ki Alkur'ani fa ba fa hoto ba ne. Ba ake ba shi Alkur'ani karatu ake yi da shi ba kwalliya ba. Ba a ɗauki Alkur'ani a mai da shi a riƙa ajiye shi yana ana kallon sa kurum ba a ce gidan da Alkur'ani. To.
Tabarkalla bismillah. Tabarkalla bismillah. Ido huɗu mai ban tsoro. Haihuwa fari. Tagwaye zuƙur. Hassan Usaini. Ido huɗu mai ban tsoro.
Umma, na sha wahala.
A dole ne haihuwar ɗaya ma aka ƙare balle biyu.
Amma kin sa abin da yake damuna, Umma? Har yanzu fa baban su tun da na haife su bai gansu.
Bai gansu ba.
Bai gansu ba.
Aminu! Aminu!
Na'am, mama. Mama?
Zo, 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 zo.
I don't know you are here.
Da abincin da aka saba.
Sannan zuwa. Yes.
Ke kin yara ne?
Haba Aminu, yaya matarka a ce ta haihu kuma har yaya biyu, amma a ce baka leƙa ma ka ganta ba? Yau ko ɗaya ne ai ka garzaya a wuce, balanta na yaya biyu yanda ake son ɗa biyu.
To mama, ai na ga kina nan, ai ba wani abu nan a ciki ai, tunda kina nan kuma ai ba wani problem ne.
Aikace aikace ko matarka ka ga lafiyar ta, ka ga lafiyar abubuwan da aka haifa, kuma ka san dole ne kai musu huɗu ba.
To yanzu waye aka fara haifa a ciki?
Kaga ga Hassan, ga Usaini.
Shi ne? Ah, okay, ai.
Eh.
Ina jin tsoron ɗaukar yara magana na.
Babu komai, babu komai. Eh.
Ko ma bacci yake ba to ai.
Ka san jinjiri da bai.
Bismillahir Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ko kai ba? Eh.
Ina jin bacci ma yake ji ko? To ni na ganin ba zan koma cikin cigaba da rubutu.
Yaya. Ka koma cikin ina? Ga Usaini. A?
To mama, shi Usainin ki mushi ke ne.
Waye zai masa? Kai?
To mama, gashi ke ma kin gaya mun cewa he is the first. Gashi wannan ne.
Ungo, riƙe, riƙe, riƙe.
Na?
Riƙe na ce, riƙe, riƙe, maza yi masa huɗu ba.
To.
Maza yi masa. Haka ake yi? Wallahi sai in mare ka. Yi masa, yi.
To ai ya tokare mun ciki ne ba.
Eh, ya tokare. Ina abin yake har da zai tokare maka ciki? Buɗe bakinka sosai yadda kai wa wannan.
Kin ga fitsari kai mu fitsari ko ne yaron
Wallahi ya yi maka kashi.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya kunna, ɗaya kunna, ɗaya kunna. Ɗaya kunna, ɗaya kunne. Ba riƙe, ba riƙe ba in ka saki to. Yi.
To ai shi diya ya tokare.
Eh, ya tokare.
Bismillahir rahmanir rahim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. To mama, ni na shi dai wannan dama shine da aka fara haifa ai ko?
To menene kake tambaya? Ga Hassan ga Usaini.
To.
Baki baki gashi nan ga kanin kunnensa baki kirin yake, shine Hassan.
Oh, shine.
Wannan ko jajir yake, shine Usaini. Me kake tantama?
Eh, na gane ai shi shine bakin ko.
Eh? Eh, baki Hassan, Usaini fari.
To dan akwai yan sai da nake so zan yi aiki. Wannan ai za a zai kai. Zan da ci gaba da rubutu a cikin yanzu.
Fati. Ina nan a doron ƙasa ina raye, ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba ɓata miki rai. Ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, ki zuba min ido ki ga yadda za mu yi da shi.
Umma, tun da cikin yaran nan, Umma ban huta ba. Har yanzu, ni na ga ba wani nake ba.
Fati, kin ga ita wannan allura da aka bani shawara akan ta cewa in sanar miki ga yadda aikin ta yake.
Eh.
Wato idan har aka samu aka ba da full dosage na allurar, domin so uku ne za a yi. To gaskiya fi sabilillahi a ina jin ma sai na fara hana ki fita waje. Saboda fatar ki ce za ta yi kyau, za ta kwanta ta yi kyau yadda ya kamata. Kuma in fact ina zaton shi ne kusan irin abin da turawa suke lokacin da muka yi karatu a England, yawanci za ki ga duk irin wannan alluran suke yi.
Dama akwai alluran da take sa fatan ta
Exactly. Ai shine abin da sake nake ganin ya kamata ni ma in kawo abin gidana domin a sami.
To amma da mun sani tuntuni mun yi.
Oh yeah. Yau so kun ga yadda wannan ɗin yake. Kawo hannunki. Eh, wancan hannun.
Wani?
Do the acting with your face.
Wancan.
Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo.
Danne wajen, danne. Danne ki murza. Yes.
Ina jin ka.
Wato yalla bai, abin da yake tafa da ni wurinka. Na zo ne da baka wata shawara, amma da Allah ka yi haƙuri, kasancewar wannan shawara mai bi ba za ta iya maka daɗi ba idan na faɗa maka. Wato dakta ɗin da kake magana ɗazu da shi, silin ne ya raba ofis ɗina da nashi.
Yes. Okay.
It's my colleague, kamar yadda ka sani.
Okay.
So wa'annan magunguna da yake baka akan a toshewa matarka mahaifa, gaskiya na ɗaya suna da illa. Na yi iya ƙoƙarin na danna abin, amma na ga yadda na ɗauke ka a wurin nan, mun riga mun daɗe da ku, na ga ba zan iya ɓoye maka ba. Na ɗaya, zai affecting matarka. Na biyu, islamically ma ina ganin bai kamata ka toshe wa matarka mahaifa without her knowledge ba. Ya kamata a ce ka zauna ka yi shawara da ita, ta amince.
Excuse me.
Ba excuse.
What's your concern?
Nothing, sir.
Ah, ni da je asibitin nan na je wajen Dr. Faruk ne, ni ba wajen ka nace ba. Me to kai me naka a ciki?
To ai ka san silin ne ya raba office ɗina da nasa.
And then to what's your problem? A bisa yadda na san cewa ma abin da ya kaka kenan, wallahi I will not even allow you ka shigo min nan.
A ni Alhaji, shawara ce na ce ma gwanda ta sani. Ka san sha'ani na rayuwa. Wannan abu halaka ce.
Is she your wife?
She's not, sir.
To kuma menene problem ɗinka a ciki?
To sai an jima.
Ha? Me ka zo min da wata magana a nan kai ba ni da na san abin da ya kaka kenan ma I will not even allow you ka shigo min nan. Waye doki ball ɗin a cikin ku? Eh? Tambaya ku nake yi. Come here. Come here. Come here. Zo, zo, zo.
Abba bani.
Come here. Eh? Kneel down. Daga hannunka sama. I will do it.
Hassan ne fa.
Shi ne wato saboda kai baka da hankali, shi ne na zo da hankali wani sa kai kana dukan bar kana zuwa kana taba ni ko? Gashi nan ba. Nace ka daga hannunka sama. Kuna magana kana mun ko?
Kai? Kaga Usain da bakin jini?
Ba shi ba ne ba. Hassan ne. Amma baban ya tsana.
Kai, you to get out. Get out. Kai kuma za ka shigo ka same sai ka wanke kayan nan, za ka wanke su, da sai ka sa hannun ka wanke su. Stupid boy.
Ka san me ke kwantar da mutum ƙwaƙwalwa ko ya ji nutsuwa ya samu hankalinsa? To bari in nuna maka shi.
Kai! Taba ce fa.
Lala, ina ruwanka?
Rabu da shi da Allah, bari in fassa maka wuta.
Hassan, ka karɓa.
An karɓa.
In baka sha taban nan fa sai na faɗa a gida. Allah a gida.
Ai kai ne bora, kai ake takura a gida, ina ruwanka da
Sasa da Allah.
Me yake faruwa nan haka? Yaya kake shan sigari a nan?
Wallahi Abba sai da na ga sai da
Keep quiet. Hassan, me ya faru ne?
Abokin shi ne Abba ya zo ya bashi, kuma sai da nace kai karɓa sai ya zo kuma ya karɓa.
Abokin shi? Eh, shi ne wannan da ya fita.
Eh, shi na.
Za ka zancen banza? You are stupid. Na ce abokin shi ko kuma abokinka?
Wallahi abokin shi ne Abba.
To wai kira shi ne gidan? Zo nan, come back, come back, come back. Zo nan, ɗauki tabo, ɗauki tabo, ka ɗauki tabo. Ɗauki wannan ɗaya. Ɗauki wannan. Get out. Sai ka bi abokin naka can ku je ku iskanci za ku. Hassan, ka sa abin da ke so da kai?
I don't like this. Idan wani abu ya taso ya ƙara kawo 'yan iskan abokansa nan, to ka shiga ciki ka gaya mu. I will deal with you.
Na nima ɗan ɗana wajen da.
Kai ka fiye damu kullum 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 zan ka fiye abin nan damu.
Yaya, yaya.
Tun da safe kake hawa babur ɗin nan, ka ban na je nan titi na dashi wani abu.
Yaya.
Yawa, kuma da Allah ki zo ki mai magana tunda nake cewa ban babur ɗin nan nawa ya ki tunda safe yake hawa fa.
Yanzu ni Usaini me kake so in ce? Wannan tsakaninku ne kai da ɗan uwanka.
A'a.
Me zan ce?
Ke ba ke shikenan, ke ba ki ce ban ba kenan ko? Ba ki sa bani ba ko? To shikenan, na san yadda zan yi. Bari in je in ga Abba, ai shi zai karɓa min ki.
To ni dai ya ma fi sauƙi.
Eh, mu je din.
To ba tunda ba ka sa.
Ai gara ku je gun abban, abban ya fi ƙarfi. Na ga in ya
Baba, kaga wai Hassan wai na tambaye shi wai ya bani makullin mota tunda ka ga baba yanzu a gaban ka ne ta.
Hassan. Duk abin da na mallaka a duniya, na mallake shi ne kuma na shirya na tsara shi ne saboda ɗan da na fara haifa a duniya. Shi ya riga ka zuwa duniya. Saboda haka duk abin da ka gani a hannunsa nashi ne. Ko na wanda ya ɗauka nashi ne, sai abin da ya ga dama yi. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya zubar, ko mai zai dai ya rage nashi. Ka ji abin da na gaya ma? So kar ka sake zo min da wata magana wa yara kaza yara kaza.
Ba ke ba ne ka haife ni?
Ni na haife ka, amma babu abin da na tanada saboda kai.
Sai kai haƙuri, ga makullin mota.
A ba shi kawai ba kuma.
A kai haƙuri, kai je ka. Ni ban san me yasa baba yake irin wannan furucin ba.
Ba kuma. Tun kai baban kai. Ina zan zo zan baka.
Dan Allah dan Annabi, kai haƙuri, ka daina ɗaga hankalinka. Na san cewa kana cikin wani yanayi, mahaifinka yana gallaza maka, amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ka san Hausawa sun ce mai haƙuri yakan dafa dutse sannan kuma ya sha romansa. Ka san komai yayi farko yana da ƙarshe, dan Allah kai haƙuri.
Ni ba haka ba, ni babban abin da yake ban haushi. Haba, sai ka ce wani bare. To ina ganin ko bare ma ana jan sa a jiki a mai da shi kamar wani dan gida domin ya ji daɗi. Amma ni kawai. Kawai na gode.
Ka daina kuka, ni ma za ka sa ni kuka, dan Allah kai haƙuri.
Ba wani na gode.
Hassan, ina wuni?
Kin fito?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
A dama na zo in gaya miki ne cewa akwai wani abin alheri da ya faru.
To menene?
Wato mahaifina ya biya min kuɗi zan tafi karatu Turai. Kin ga kuma ke kamata ki fara jin labarin.
Kuwa ina taya ka murna. Na ji kana cewa kai kai kai. Kai kaɗai zaka tafi?
Eh, ni kaɗai zan tafi.
Husainin fa?
Well, actually ni dai kaɗai ba na gaya wa.
To. Ba komai. Da arziki a gidan wasu wanda a gidanmu. Ka ku abin zama na samu abin faɗi.
A to ai ba haka ba ne, kin san rayuwa. In kai wani abin ya zo mana alheri, wani kuma sai wani abu daban ya zo mana alheri. Ko ba haka ba?
To, Allah ya zaɓi wani abin da ya fi alkhairi.
Amin amin.
To in ka tafi yaushe zaka dawo?
Actually ba dai da zan yi ba, kake tunanin cewa zan tafi ne in manta da ki.
To shikenan.
Kuma kin san ke na sa a zuciya da ke na tafi, saboda haka akai akai zan riƙa dawowa hutu saboda in gani. Kin san kuma karatun Turai ba irin nan ba ne. Cikin shekara 3 ma ko shekara 2 zan iya gama digiri, tunda me suna yi min jarabawa. Ni barke ta jin dogon sallama tun da za ashe kai ne. Ma kai ne ya kai ne.
Wallahi kalau, ya gida?
To lafiya lau wallahi.
Ya jin daɗi. Kwana biyu na ce ban ganka ba.
Shine nace bari leƙo mu gaisa wallahi.
To ya za a ka san kullum ni da Usaini muna cikin gida, yan mu cika fita ba. Ina jin ka.
Ni har ka tunan wai abun amai zuciya ta ki ta tashi. Eh, ina wannan baran na gidanku ne, agola agola ba agola ba abun nan.
Waye kuma bare?
Ya akwai wani bare a gidanku wanda ya wuce Usainin ka?
Amma ka bani mamaki.
Ban gane na ba.
Yanzu kai banda abin ka zo waje naka ce zaka ci wa dan uwana fuska?
Ban gane ba. Ya ina neman ɗora ka akan network na karantar rayuwa, kana nema ka zama wani iri. Ka gani nan? Ka gani ni a nan Amir? Ba abin da na tsana a rayuwa irin in ga kan mutum biya haɗu. Na san ba zaman lafiya ake nema ba. Musamman ma irin gida irin haka, ka gane?
Eh, biyu da suke a.
Abba malam. Allah!
Ni kuma ba abin da na tsana ka gama in ga mutum ya zo yana nema ya raba kan mutane biyu da suke haɗe.
Hassan, ana ƙoƙarin ƙanar da kai kana ƙara shiga daji. Ai ba wai haka ake nufi ba.
To ya ake nufi?
Abin da nake so shine farin cikinka da daɗin rayuwarka shine idan mahaifinku ya gurza wa Usaini sau ɗaya, ina son ka gurza mashi sau shida domin ya gane kala duniya kala kala ce. Ka gane ko? Ka fahimtar da shi fa cewa shayin nan fa da yake gani ruwa ne, wani sinadari kawai aka samu ya canja kala. Allah wallahi, ka fahimtar da shi cewa ko a gidanku an nuna akwai bambanci tsakaninka da shi. Ka gane ko? Barin gama wani abu. Ko a yau ka ga babanku hankalinsa yana nema ya ɗan karkato ya dawo kan Usaini. Wallahi ina da girkakken malami da sai sati sati yake leko ake kallon idan rana. Za mu je a mafarau kai kowannen mahaifiyarku da yake ɗan samu yake raba tsakaninsa za a ɗan nisanta su, ita kanta sai ta tsane shi, ba za ta so ta ga fuskarsa ba balle ma ya zo matsa kusa da ita. Kaga shi ke ɗan kai kaɗai a cikin gida, kaiwa da kaiwa nisa, wata rana sai labarai idan rana.
Kaga kaga, dakata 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 dakata. Ka ɗauke ni ka ɗaura a network ɗin duniya, ka sauke ni daga na lahira.
Wani yana sake kare lahira.
Wato in yi wa ɗan uwana rashin mutunci kana ganin shine alheri ko? To ina jin ka taɓa jin turawa inda suke faɗan wata kalma suna cewa tell it to the bite ko?
Gashi kana faɗa kai ma bayan sun faɗa?
To tell it to the bite. Ka ji ko?
Ya akwai tsuntsayen da suka wuce gidan ku in ba turan da kace ta isu gaba?
Ni ban san mene wa baba ba. Ban san menene ne masa ba. Duk wani abu da zan yi baba baya so. Duk wani abu da zan nuna na abu da ni ban san menene ba. Ban ji daɗi ba wallahi.
To dama ya za ka ji daɗi. Ya kai kai sake, ba laifin kowa ba ne, kai kai sake. Ni Amir da a ce ni ne a matsayinka na Usaini. Babana ike mun abin da yake wa akan Hassan. Hassan ɗin banza da Hassan ɗin wafi. Ai kai da kara daga kan hanya ba wahala ba ne. Da tuni na aika da shi barzahu, shinkafa bera za mu nemo mu barbaɗa masa abinci, a yi ta ta ƙare. Ko
Saurara, ba na san irin wannan. Duk abin da za ka yi amma kada ka sake ka haɗa ni da uwana. Ka sake.
daga ba da shawara? A wani.
Maganar da nake ba ina neman shawara irin bakar shawarar nan ba irin taka ba na so.
A bari a faɗa ta ɓaci, a bari ta ko ba haka ba.
A bari ta san gada.
Duk abin da kake faɗi ina baya ina jin ka. Wato kai ka manta maganganun da kake gaya min akan shi ko da kake cewa in mahaifinmu ya muzanta shi in ƙara mishi akai.
Ni?
Kuma in na ga soyayyar da mahaifinmu yake yi min ta fara komawa kansa, in zo gurinka kana da malami zan zaunan ne ko ba haka da kai ba?
Yaushe?
Ka manta?
A.
Ko ba haka da kai ba?
Ni?
Shi ne kamar kusa da
Eh, ba ka ce ba ko ba ka gaya min ba? Eh, kai ka isa tsakanin
abin da
Dan kun gani? Ba dan Allah, dan kun gani kaɗai ne ba yan biyu ba ne.
ko ba ka ba? Ba yan bin ba ne. Da haka muke musu tuntuni da an daina mana irin wannan abin.
shege munafiki.
Haba Aminu, haba Aminu, yaya Allah zai maka kyauta? Ka tsaya kana wawwarewa. Baiwa ce fa, baiwa ce daga Allah, sai wanda Allah iso yakan ɗauki wannan baiwa mai daraja ibayar. In banda yanzu ma da aka zubar da komai, a zamanin da aka haifi tagwaye ba sarki ne yake komai ba. Baiwa ne fa da su. Amma yanzu ka ware Usaini ya zo min da wata magana, ka gama wa Hassan komai zai tafi ƙasar waje, shi Usaini yana zaune. Dan me?
To, ni mama, I'm sorry, dama tuntun na riga na tsara rayuwata ne da kuma abin da na samu akan ɗa ɗaya kawai. I don't know. Ni ban san anyway.
To sorry for you. Ni ba ni zaka ce wa sorry ba. Dan mu muka yi bokon ma irin na da mai daɗi, ba yanzu naku ba. Ba dalilin bokon nan ba ne aka kai ka kai wannan bokon ka wuce gona da iri.
To tsaya in gaya maka, ko kana so ko ba ka so. Sai ka yi wa Usainu komai yadda ka yi wa Hassan. Kafar shi kafar shi haka za su tafi. In ko ba haka ba su zauna duk gaba ɗaya su fasa tafiya.
It's okay, it's okay. Mama, yanzu abin da zai faru. Zan duba budget ne da na riga na yi na shekara. So a ciki zan dan hakura da wani abin, in ya so a gaba na toshe kawai, sai in san me zan yi akai. Zan duba kai abin da zai za a yi.
Ko ka duba ko kar ka duba, dole su tafi tare ko kuma su zauna. Wannan ai ba yi ba ne. Ka san albarkar da take tare da su?
Sannu Mangwafam.